Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi iƙirari a baya-bayan nan cewa kuɗaɗen da gwamna Abba Kabir Yusuf ya karɓa daga asusun tarayya wato FAAC cikin watanni 6 ya fi duk abin da shi ya samu a tsawon shekara 8 da ya yi yana mulkin jihar Kano. Wannan magana ta jawo cece-kuce a tsakanin 'yan siyasa da ma al'ummar gari, inda ake tambaya, shin wannan ikirari gaskiya ne ko kuma siyasar magana ce kawai? A cewar Ganduje, gwamnatinsa ta samu adadin kuɗi kusan tiriliyan 1 da biliyan 200 ne kacal cikin shekara 8, wato daga 2015 zuwa 2023, wanda ya haɗa da kuɗaɗen da ake karɓa daga asusun tarayya FAAC da sauran hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Ya ce abin mamaki shine yadda gwamna Abba cikin watanni 6 kacal ya samu fiye da wannan adadi. Sai dai rahotanni daga takardun kasafin kuɗi daga kuma na asusun tarayya FAAC sun nuna wani yanayi na daban, inda bayanai suka nuna cewa a farkon shekara ta 2024 gwamnatin Abba ta samu kusan naira biliyan 62 daga rabon arzikin ƙasa. A kwata na biyu kenan na shekarar 2025, tsakanin watan Afrilu zuwa Yuni, rahoton kasafin ya nuna cewa jihar ta karɓi naira biliyan 130 da miliyan 56. Bugu da ƙari, daga watan Janairu kuwa na shekarar 2025 zuwa watan Fabrairu, jihar ta samu kusan biliyan 39 da miliyan 35, yayin da a Maris zuwa Afrilu ta samu kusan naira biliyan 74. Idan aka tara waɗannan kuɗaɗe cikin watanni 6 kacal, za a iya kiyasta cewa jihar Kano ta samu tsakanin biliyan 250 zuwa biliyan 300. Wannan adadi ya nuna cewa duk da ƙaruwar kuɗaɗen shiga da gwamnatin ke samu a wannan zamani na gwamnatin Abba, saboda cire tallafin man fetur, ƙarin farashin man fetur da sauyin tsarin musayar kuɗi, ba gaskiya ba ne cewa cikin watanni 6 kawai ta samu fiye da abin da Ganduje samu gaba ɗaya a shekara 8. A ɗaya ɓangaren kuma, shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wani taro da ya gudanar da gwamnoni a kwanakin baya ya bayyana cewa kowace jihar Najeriya a yanzu tana karɓar rabon kuɗaɗe, tana samun kuɗaɗe da ya ribanya har sau 3 daga asusun tarayya. Ya danganta wannan ƙaruwar kai tsaye da cire tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi tun daga watan Mayun shekarar 2023. Rahotanni sun tabbatar da cewa jimillar kuɗin da ake baiwa jihohi ya tashi daga matsakaicin naira biliyan 600 zuwa biliyan 700 a lokacin mulkin Buhari zuwa naira tiriliyan 1 da biliyan 100 da kuma tiriliyan 1 da biliyan 300 a wasu watanni, musamman na shekarar 2023 da 2024. Magana ta gaskiya shine an samu ƙaruwar kuɗaɗen shiga masu yawa. Jihohi sun samu arziki sosai daga asusun tarayya saboda sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin ta aiwatar, amma hakan bai kai ga tabbatar da cewa kowace jiha ta samu fiye da abin da take karɓa ba a cikin shekara 8 a baya. Maganar Ganduje za mu iya cewa ta fi kama da siyasar jayayya, yayin da kuma idan muka duba bayanan na Tinubu za mu iya cewa hujja ce kawai da kuma bayyana irin nasarorin da gwamnatin ta samu. Duk da haka, tambaya ta rage kan yadda gwamnatocin ke sarrafa waɗannan kuɗaɗe. Shin suna taɓuka abin da ya kamata da wannan makudan kuɗaɗe da suke samu? Wannan ya rage ga talakawan jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya su ci gaba da zira ido don ganin ko jihohin suna yin abin da ya dace da wannan makudan kuɗaɗe da suke samu. Ku ci gaba da bibiyar mu ta cikin shirin sharhin siyasa domin zaƙulo muku irin waɗannan labarai mai muku sharhi a kai.